Ka duba wata kissar da ta faru a cikin Ramadan ɗin nan. Wace kissa? Kissar qitta, kyanwa. Limamin da yake sallan tarawihi a Aljazair, a cikin sallah kyanwa ya zo ya hau kan shi. Dama kamar sun yi magana, sai ya rungumi kyanwan. Kyanwa har ya zo ya hau kafaɗansa, ya juya ya kalli alƙibla, ya sumbanci kumatun limamin. Kuma lokacin malami yana karanta qul falillahi alhujjatul baligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Ana gama karatun kuma kyanwa ta yi saukanta, ta yi tafiyanta. Wannan lakta, abin da ya faru bai kai minti 1 ba, aka ce mutane a duniya biliyon, fiye da biliyon 1.5 sun kalli wannan bidiyon. Gaba ɗaya ta kashe kasuwar fina-finai na duniya da aka kashe miliyoyi aka shirya don a yi a Ramadan. Musalsalat na Larabawa da na Turawa da na waye na Turkiya, me sunan sama na Turkiyan nan wanda mutanenmu ba sa jin yare amma suna da nacin kallo, me sunan na? Da gidan ba waye da kwana da wane ne? To ganin wannan lakta na ɗan lokacin, bar zancen musulmai ɗin kai, waɗanda ba musulmai ba suka tasirantu. Kasan su ba sa sauraron musulunci, ba sa jin wa'azin musulmai, sai abin da turawan suke faɗa musu, sai abin da inda suka taru wajen bautansu ana musu ihu suke ji. Kullum ana jiyar da su cewa musulmai masu kashe mutane ne, musulmai ba mutanen kirki ba ne, musulmai ba su da tausayi, ba su da imani, ba su da kula da darajar ɗan adam, waye waye. Duk wannan shine aka cika musu kunne. Amma da suka ga limamin nan ya kama wannan kyanwan, ya riƙe shi haka, ya hau kafaɗansa, ba tsoro ba motsi, ya ci gaba da karatunsa, kyanwa ya gama zamansa, ya sauka ya tafi. Kawai suka ce kai, wannan addinin abin da ake faɗa a kai ba gaskiya ba ne. Wani yana da salib ɗinsa a wuya ya yanka ya jefar. Mai yiwa kun gani, ni dai na gani. A wane ne ɗan ƙwallon nan da kuke cewa fitacce na duniya? Matarsa ta fito ta yi comment, tana cewa gaskiya abin ya burge ta. Akwai wanda suke mu ba musulmai ba ne, amma wannan lamari ya ja mana hankali zuwa addinin musulunci. Kaga ƙwallon da aka yi a Qatar ya zama dalilin na nuna wa mutane cewa musulmai ga halinsu. To yanzu kyanwa ce ta zo ta yi wa duniya wa'azi. Ha? Allah Maɗaukaki ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Rundunar Allah suna nan a ko'ina. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. A suratul Saba'i ba Allah ya halakar da mutanen ƙasar ba da me? Da ruwa ba? Me dalilin fashewar dam ɗin da suke amfani da shi? Ba bera ba ne da suka kafircewa Allah? Bera ce ta zo ta tona, ta je ta huda dam ɗin, wannan tarin saddun da suka yi, ruwa ya fara shiga. Ruwa kuma ya samu hanya zai ƙara buɗe kansa hanya, har ya zo ruwa ya shiga ya ci garin gaba ɗaya, suka bazu duniya. Saboda junud na Allah ne. A can bera ta yi aiki, a nan kuma kyanwa ta zo ta yi wa'azi. To kaga masu lura suna lura, sun ga ayoyin Allah suna wa'azuwa da ita. To amma wanda ba su da lura fa, sai su ce a wannan ai abu ne kawai. Shi limamin ma da aka tambaye shi wannan lamari, saboda mutum ne mukhlis, jazakallahu khaira, nahsabuhu kadhalik wallahu hasibu, ya ce wannan abun fa a ɗauka wani abu ne afawiyan, wani abu ne irin wanda ba zata ya faru ya wuce, kar a ɗauka wani abu ne. Mutane suna yaba masa, suna ganin shi wani abu ne, amma ina, ya ce a kyanwa ce ta zo kawai ta hau jikina ta wuce, me kuma na nuna cewa wani abu ne? Eh, kai ne kake ganin hakan, amma kana cikin sallah a cikin Ramadana, kana karanta falillahi alhujjatul baligha, ana bata musulunci suna.
Ya zama babban wa'azi. Yanzu da yawa waɗanda ba musulmai ba masu gaba da addinin musulunci, saboda yaran musulmai ɗin da aka saye su sun je suna kashe mutane, suna kona mutane da rai, suna yanka mutane da rai, sun ɓata wa musuluncin suna, sai ga kyanwa ta zo ta gyara wa musulunci suna. To amma ba kowa zai lura ba sai mai hankali. Malamai duniya yanzu kana dubawa duk suna ta'aliki akan aya, ba ma kyanwan ba, a'a, ayar da limami yake karanta a lokaci daidai da kyanwan ta je ta hau tana kallon shi har ta tsumbanci jikinsa. Falillahi alhujjatul baligha walau sha'a la hadakum ajma'in. Saboda haka a cikin mutane akwai summun bukumun umyun wa hum la yarji'un. Kurame ne, bebaye ne, makafi ne, ba su dawo ba. Kana wa'azi, tafsirin a cikin anguwansu ake yi, wani a ƙofar gidansu ake yi, wani in zai fita sai an daga kafa zai wuce, amma ba zai amfana ba. Amma wani zai tura maka wasiƙa ko ya maka voicemail daga Kotono, daga Cameroon, daga Ghana, duk suna turowa, suna tare da mu a cikin tafsiri. Me yasa? Ganin daman Allah ne. Allah ya so wancan ya ji, bai so wannan din ya ji ba. Muna roƙon Allah ya ji yadda wannan din ma.